Ke tsakaninmu. Kowa ya san abin da yake gudana na yaƙin da aka gama tsakanin Iran da Isra'ila wanda Amerika ta shigo. Duk yanda za ka kai bambancin aƙidanmu da bambancin manufofinmu da manhajinmu da 'yan Shi'a, wannan kowa ya sani, a bayyane yake, ba wanda bai san wannan ba. Amma magana ce in kuma ka ture ta musulunci ko aƙida, magana ce ta zalunci da ake wa ƙasƙantattu wanda ake ba a so su taso. Magana ce ta waɗansu maƙiya Allah wanda suke so dole dai a bi tsarinsu na New World Order. Dole a bi abin da suke so ta kowane hanya. Da haka duk ƙasar da za ta yi fito na fito da wannan tsarin, ko musulma ko ba musulma ba, ko sunna ko shi'a ko sufiya ko menene kake bautatawa, in ka fito za su yaƙe ka kuma za su ragargaza ka ba tare da aƙidarka ba, saboda zaluncin da suka gina duniya a kai. So suke kowa ya zama bayi, dalarsu da kuɗinsu tafi ta kowa daraja, ita ake nema. Abin da suke ƙerawa shi kaɗai yake wadatar da duniya. Ba wani mai makami babba sai su, ba wani wanda zai ce a yi sai su, ba wani wanda zai ce a hana sai su. Sun manta sunnar Allah. Allah bai taɓa barin duniya a haka ba. Duk wanda ya sama sai ya faɗo ƙasa, ko ta halin ƙaƙa, kuma ko a hannun wa, ko a hannun musulmi ko a hannun wanda ba musulmi ba. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. So suke da baki ɗaya duniya su zama bayi. In aka ce mu yi nan, mu yi nan. In aka ce mu bar nan, mu bar nan. Alhali kuma ba haka sunnan Allah take ba. Don haka dole za mu yi addu'a, mu yi ta addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci, ya tsare musulmi. Waɗannan turawan yamma ɗin wanda Amerika take wa shugabanci da turawan gabas wanda Rasha take musu shugabanci, waɗannan duk maƙiya Allah ne. Fatanmu Allah ya karya su, Allah ya kawo canji na musulunci a duniya domin duniya ta zauna lafiya. Allah ya sa daga inda suke ɗin nan ba za su motsa ko ina ba. Allah ya sa Iran ta zamanto wani irin dutse da zai maƙe musu a maƙogwaro wanda za su kasa fitar da shi kafin su waiwayi wata ƙasa. Ko shakka babu, kowa ya ji abin da Netanyahu ya ce. Ya ce bayan Iran sai Pakistan. Ya faɗa ƙiri-ƙiri, kowa ya ji a duniya ba tare da ɓoyawa. Har kai ka tsaya wai kana tunanin cewa ai Shi'a ake yaƙa. To in kana da wannan tunanin, shi wanda yake yaƙar Shi'ar ya ce bayan Shi'a sai Pakistan, kuma na san duk zaluncin ka ba za ka ce Pakistan ba ahlus sunna ba ne ba. Shi bai san wani Shi'a ba, bai san wani ahlus sunna nan. Mu a nan muke Shi'a, a nan muke musu raddi da hadisai da mu muka san su. Amma shi a wajen su dukkan mu fargaba ne, dukkan mu matsala ne, dukkan mu ya kamata a kaudar da mu, dukkan mu ya kamata mu daina ɗaga cewa musulunci zai jagoranci al'umma. Mu zama kawai 'yan musuluncin al'ada. Malaman mu kawai su ta bayani a huɗubobi da mumbara, mu zo nan mu tsara ku ko mu ta faɗa muku me hukunce hukuncen sallah, me hukunce hukuncen azumi, me hukunce hukuncen haila da nifasi da gado. Shikenan, musulunci ya tsaya a haka. Abin da suke so kenan. Amma in dai za ka zo ka ce musulunci irin yadda manzon Allah ya yi, ya riƙe daula, ya riƙe shugabanci, ya kafa, ya riƙe gwamnoni, ya naɗa ƙur'ani ya zama jagora, kotuna suka bi shari'ar Allah, to irin wannan musuluncin ba sa so. Kowaye ya yi fito da shi za su yaƙe shi, kuma shi ne ɗin dai zai yaƙe su, domin wancan musuluncin na masallaci, na malamai haida da nifasi, na malaman kawai ƙabli da ba'adi, wa'annan ba su iya yaƙar su ba. Amma musuluncin da zai zo dinun wa daula, musulunci fa addini ne da du da ƙasa. Saboda abin da za ka kula, akwai abubuwa da yawa na wajiban musulunci ba su tabbata sai da gwamnati. Amru bil ma'arufi baya tabbata sai da gwamnati. Duk wa'azinka kai ta yi a masallaci, masu barna baka isa ka hana su ba. Tsayar da jihadi bai tabbata sai da gwamnati. Duk yanda ka fitar babu gwamnati, ɗan tawaye ne kai, kashe ka za a yi. Abubuwa da dama, karɓar zakka kanta ba ta tabbata sai da gwamnati. Yau da gwamnatin musulunci, zakkanmu ta Najeriya ta isa ta khaffafa mana talaucin nan da muke ciki, amma babu daular musulunci, waye zai kwata? Amma inda gwamnan musulunci, yanzu a Kano aka yi tsara zakkan musulunci, aka amshe ta a Kano, ta isa ta mana magungunan abubuwa da yawa da muke ciki. Amma wa zai yi? Sai da gwamnatin musulunci.
Naka addini ya zo ne ya kafa daula, ya kafa al'umma, ya kafa tsari, a yi musulunci a masallaci, a yi a kasuwa, a yi musulunci a ofis, a yi a siyasa, a yi musulunci a ko'ina, ya zamanto cewa musulunci ne yake jagoranci. Addini kenan na gaskiya, addinin da yake kira udkhulu fi silmi kafa kenan, ku shiga musulunci ga baki ɗaya, ba ku sake wani abu ba. To wannan shi suke jin tsoro. Kuma da izinin Allah sai wannan ya tabbata, da izinin Allah sai musulunci ya tabbata a ban ƙasa. Duk waɗannan karnukan ‘'yan koransu wanda suke gudu, suke rudu, suna sace kuɗin al'umma lokacin da musulunci yana nan, ba su isa su fito ba. Duk waɗannan wanda suka talauta mutane, muke shiga cikin bala'in nan na masifa, saboda mun rasa gwamnatin addinin musulunci ne. Inda gwamnatin musulunci na gaske, wa za a bari ya yi abin da yake so lokacin da yake so, ya ebi kuɗin mutane yadda yake so, ya yi kuɗin da ya fice hankali, tiriliyan biliyoyi? Al'umma suna neman abin da za su ci, ba su da ruwan sha, ba su da tsaro, ba su da komai. A fito da kuɗin tsaron ma wasu su kwashe. Inda addinin musulunci, ya za a yi haka? Rashin musulunci ne duk ya jawo mana wannan. Amma inda shari'a da addini na gaskiya, addinin da 60% na cikin sha'ab, na cikin society suna bin shi, hukuma tana bin sa, to za ka ga al'amura sun canza, sai mun shiga cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Na ka fatan mu Allah madaukakin sarki ya taimake mu akan wannan manufa tamu. Allah ya tabbatar da addini a ƙasar mu Najeriya, ya tabbatar da shi a dukkan ƙasashen duniya. Allah ya tabbatar da musulunci da digadigansa. Allah ka karya duk makiya addini. Allah ka taimaki Falasɗin, ka ba su iko, ka ba su nasara. Ya Allah, kada ka bari a kore su daga ƙasarsu ta gado, daga inda suke. Duk wanda yake shirya yi musu zalunci ko tashin su, Allah madaukakin sarki ka karya shi. Allah ka karya Turawan yamma. Allah ka sa mu ga bayan su. Allah ka karya Amerika da 'yan kanzaginta. Allah madaukakin sarki ka sa daulolin su su rushe. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka tada daular musulunci mai ƙarfi wadda za ta taimaki musulunci, ta taimaki addini. Allah ka sa duniya ta dawo ta amshi addinin musulunci, ta tabbaka addinin musulunci. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka
Za mu tattauna game da nasarar da Iran ta samu tsakanin yaƙin da ta gama yi tsakaninta da Isra'ilawa na kwanaki 12. A nasarar farko, akwai wani abu da muke kiran shi NPT, Nuclear Non-Proliferation Treaty. Wannan NPT yarjejeniya ne da ake na ƙasa da ƙasa wanda idan ka saka hannu ka amince cewa ba za ka taɓa yin nuclear power ba. Wanda a yanzu haka wannan hari da Isra'ilawa ta kai ma Iran ya ba ta 'yanci da za ta iya janyewa daga cikin wannan ƙungiya, wanda yanzu haka parliament ɗin Iran sun kusa kammala takardu da za su miƙa na fitansu daga cikin wannan yarjejeniya. Sun fita, sun fita, ba za su sake shiga ba. Wanda a cikin doka na NPT ya tabbatar da cewa za ka miƙa takardun ficewanka daga wannan yarjejeniya watanni 3 gabanin fitanka. Me hakan yake nufi shine yanzu Iran in ta miƙa wayannan takardu, ta kammala ta miƙa su, nan da wata 3 ta fita, ta fita. Wanda doka na NPT ne ya tabbatar da cewa kowace ƙasa za ta iya ficewa daga wannan yarjejeniya idan har aka samu wani barazana da ya taɓa 'yancinta na kasancewanta 'yar ƙasa. Wanda yanzu haka harin da Isra'ilawa suka kai ma Iran ya taɓa 'yancinsu na kasancewan ƙasa, sun karya dokan Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda haka ya ba mu Iran dama za ta fice daga wannan cikin wannan ƙungiya, wanda a 2003 North Korea ta janye kanta ita ma daga cikin wannan ƙungiya, wanda bayan shekara 3 a 2006 suka declaring cewa sun mallaki nuclear power, suka yi testing ɗinsa. Wanda wasu suke harsashen cewa Iran zai iya yiwuwa yanzu tana da nuclear power, maybe bayan ta fita daga wannan ƙungiyar, bayan watanni ko shekara za ta iya launching cewa ita ma fa tana mallaki nuclear power. In kuma ba ta da shi, to ficewanta daga wannan ya ba ta dama za ta iya yin wannan abun a sirrance ba tare da kowa ya sani ba. Saboda in ka fita a yarjejeniyar NPT, hatta IAEA wanda suke saka ido a cikin ƙasashen ka tabbatar da cewa kana nuclear power ba don makami ba, ba su isa su shiga kasanka ba. Wannan nasarar farko kenan. Nasara na biyu da Iran ta samu shine duniyar musulunci yanzu musulmai sun fi yadda da Iran sama da yadda suka yadda da Saudi Arabia. Haka yana nufin cewa musulmai sun fara girmama Iran, sun fara kallon ta a matsayin jagora ma musulunci Sama da Saudi Arabia, wanda babban nasara ne a wurin shugabannin Iran da kuma makamantansu, wanda suke ganin cewa wannan lokaci ne da haɗin kan Musulunci da suke so su kawo ya fara yiwuwa. Wannan nasara ne. Na uku, tsakanin China da Iran suna cimma yarjejeniya na bunƙasa makaman yaƙi ta harkar sama na Iran, wato jiragen yaƙi wanda yanzu haka da shi Isra'ilawa da Amerika suka dinga amfani wa Iran, wanda Iran kowa ya san cewa ba ta da ƙarfin soji ta sama, wanda yanzu haka sun cimma yarjejeniya ko kuma suna kan hanyar cimma yarjejeniya tsakaninta da China. Wayannan abubuwa ba ƙaramin ɗaga ma Isra'ilawa hankali ba kan wannan yarjejeniya da Iran take shirin cimma da China, ya ɗaga mata hankali matuka, wanda wannan yaƙi in ka duba ya daɗa ƙara ma Iran mutunci a idon duniya, ya daɗa ƙara ma Iran mutunci a idon Isra'ilawa, kuma ya daɗa exposing, tona wa Turawan Yamma munafurci da suke yi. Saboda haka ta kowane fiska ka kalli wannan yaƙin, Iran ta yi nasara. Yanzu kowa zai koma ya shirin yaƙi daga ba zai taso, saboda wannan yaƙin Isra'ila da kanta ma sun faɗa cewa wannan faɗa an yi phase 1 ne, akwai phase 2 yana nan tafi, wanda Iran tana nan tana shirye-shiryen hakan. Allah ya samu dace.
Kun taɓa tambayan kanku menene zai biyo baya idan Iran ta mallaki nuclear power? Wannan tambaya labari ne mai zaman kanshi kuma mai daɗi, kuma za ku ƙaru da abubuwan da dama mutane ba su san me zai faru ba. Kaga a karan farko Saudi Arabia tun da ta yi ikirarin cewa duk ran da aka bar Iran ta mallaki nuclear power, dole ne ita ma sai ta mallaki nuclear power. Kaga yanzu tana da uranium, tana da kuɗi, kuma China tana nan a koda yaushe ta taimaka masa Saudi Arabia wurin mallakar nuclear power. Kaga irin daman da Saudi Arabia take da shi fa wurin mallakar nuclear, amma ba ta yi ba. Ita damuwanta duk ran da aka bar Iran ta mallaki nuclear power, to ba wanda ita ma ya hana ta mallakar nuclear power. Idan kuma Saudi Arabia yau aka ce Iran ta mallaki nuclear power, Saudi Arabia ita ma ta daga hankali ta zo ta mallaki nuclear power, hakan yana nufin me? Saudi ba za ta riƙa neman protection ko kuma kariyan America ba, kuma kaga America ba za ta riƙa samun kuɗaɗe da Saudi take ba su don ta ba su kariya ba. Kun ga rikicin yana daga cikin dalilin da Amurkawa suka ɗaga hankali wurin su taimaki Isra'ila kada Iran ma ta mallaki nuclear power. Yana daga cikin dalilin da yasa kaga North Korea tun lokacin da ta zo aka saka mata sanction da pressure irin na Iran ɗin nan, da ta zo ta mallaki nuclear power ba a sake shiga ba a mata katsalanda. Hasali ma ku lura da shugaban ƙasar su fitowa yake yi barazana ma duniya, na ma so ya shiga yaƙi ne amma ana gujansa. Hasali kuma in ka duba wannan abun, rashin mallakar nuclear power, Iran tana tsoron abin da ya faru da Muhammad Gaddafi na Libya ya faru da ita. Bari ba ku takaitaccen labari akan Muhammad Gaddafi. Muhammad Gaddafi a lokacin da ya zo shekara 40 yana mulkan Libya. Bayan ya mulki Libya na shekara 40, bari ba ku ƙananun abubuwa daga ciki wanda ya yi wanda ya bata ma tura mulkin mallakar. Da farko, Muhammad Gaddafi ya kwato kamfanin tace man Libya daga hannun kamfanin ƙasashen waje da ita na ƙasar Libya. Harajin da da ake biyan ƙasashen waje, harajin da kamfanin take biya da bayan tana hannun kamfanin ƙasashen waje, da ya kawo yanzu kamfanin ta da na gida ne, kuɗaɗen ana amfani da su aikin gida, harajin sai kamfanin ta ci gaba da biya. Biyan wani harajin sai yake ƙara ƙarfin sojin ƙasashensa. To amma kun san Muammar Gaddafi kafin ya samu wannan balance ɗin, ƙasashen waje sun saka masa pressure, sun daddaura masa sanction, ya kai matakin da kasansa tana so ta kife saboda tattalin arziki. Da ya fahimci bashi da mafita, sai ya janye kudurinsa na yin nuclear power wuraren 2003 kenan. Ya janye, nuna musu to shikenan, ya zubar da komai, ya ƙona komai, ba zai ba, kafin aka lifting masa. Daga ƙarshe rashin nuclear power nan kun ga illan da ya masa, ya sa ƙasashen waje sun zo sun shigo cikin ƙasansa, kuma bayan da iya da yana da nuclear power ba wanda isa shiga cikin wurin, saboda da ni da kai duka za mu mutu, faɗan da bari ba ne faɗan nuclear power. So Iran ta jima da tsawon lokaci tana kallon abubuwan da suka faru da su Muhammad Gaddafi da ire-iren su, shi yasa ta ji allan firfa yanzu sai ta mallaki nuclear power. Kuma idan ta mallaki nuclear power, wasan zai canza, zai zama yankin Middle East gaba ɗaya Larabawa nan ba a taɓa Iran ba. Hakan kuma zai sa Saudi Arabia ta ce ita ma allan firfa sai ta mallaki nuclear power. Saudi Arabia tana mallaka nuclear power, kuma Misra, Egypt kenan, ta ce ita ma tabbas za ta mallaki nuclear power. To bari ku ji inda ma abin ya zo. Idan waɗannan ƙasashe uku suka ɗaga hankali duka suka mallaki nuclear power, duk ƙasashen Western, Amurkawa da Isra'ilawa, ba su da ƙarfin mulkin mallaka a duniya, ba su da ƙarfin bullying su saka ku yi abin da ba ku so. Ban san ko mutane sun fahimci ba, sai dai su zo su tare a Afirka, wanda kuma Afirka ya kamata su ma su farka. Abin da zai baku mamaki, akwai wata ƙasa Turkiya, ƙasa ta Musulunci tana Europe. Bayan America ba ƙasa da ta kai Turkiya ƙarfin soji, ƙarfin kimiyyan ƙere-ƙeren makamai. A Europe ba wata ƙasa ba America da ta kai Turkiya. Amma abu mamaki, ka duba, ba su ma da musu mallaki nuclear power, duk da shugaban ƙasan su yana kirarin cewa ya kamata a basu su mallaki nuclear power, amma bai gwada challenge ba, bai shiga ya gwada kwanji cewa tabbas zai ba, saboda America tana daga cikin ƙasar da take juya shi. Shi ma yana kaman yana tare da Musulunci, amma munafiki munafiki ne, gaskiyar magana kenan. So a kullum ire-iren waɗannan dalilai muke so mu nuna wa 'yan Najeriya cewa inda a ce a Afirka ko Najeriya za ta mallaki nuclear power, wallahi duk waɗannan Boko Haram, Biafra, waya muca da duk sai bara ku gansu ba. Me yasa? Saboda duk ƙasan da ta zo ta hura musu wutan a ta'addanci a ƙasa, Za su yi maganin ta, bara ma ta fara bane kawai. Saboda haka an bar mu a baya mu 'yan Najeriya, kullum muna korafi an yi kaza, an yi kaza, gwamnati mu ta yi kaza, gwamnati ta yi kaza. Ba za a iya ba. Idan har aka iya kifar da Muhammad Gaddafi saboda ci gaban kasan shi, kai waye kai Najeriya da ba za a iya muku hakan ba? Saboda haka matasan Najeriya, ina so dan Allah ku share bidiyon nan da ya kamata, saboda wannan tambayar da zan muku. Idan yau a siyasar Najeriya manyan 'yan siyasar mu sun fi mu kuɗi, sun fi mu haɗin kai. A yanzu duk wani movement da zaka zo na matasa, na ƙungiyar matasa ko wani abu, matasa ba su da haɗin kan da wannan dattawan suke da shi, ba su da kuɗin da wannan dattawan suke da shi. Ta yaya za ku yi faɗa da su? Zai wahala. Kowane hanya kuke ganin cewa ya kamata a bullo mu wannan lamuran? Saboda mu akwai shirin da muke yi, shiri ne mai mugun kyau, mai matukar tsari insha Allah. Amma ku menene shawarin ku akan wannan abun tukuna? Muna so mu ji ra'ayoyin mutane.
Wato jama'a, daidai lokacin da muke tunanin yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran an tafi hutu, daidai lokacin a yau Isra'ila take ikirarin cewa Iran ta kai mata hari, yayin da Iran ta fito ta ta hakan, ta ce ita bata kai ma Isra'ila hari ba, amma Isra'ila ta ce tabbas Iran ta kai mata hari, kuma ita ba za ta yadda ba sai ta mai da martani. Yanzu haka an samu labarin cewa Isra'ila suna shirye-shirye za a sake koma wannan yaki. Ba mu san shin ko Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, zai iya dakatar da Isra'ila da kai wannan harin, ko kuma wannan yaƙi zai dawo phase 2, kamar yadda a ba Isra'ila suka yi ƙarin cewa an tafi phase 1 na wannan yaƙi, kuma su wannan yaƙi bai ƙare ba, za a tafi phase 2. Wannan yaƙi da sauransa, dukan mu dama mun san wannan yaƙi bai ƙare ba, amma ba mu yi tunanin a cikin wannan lokaci ƙarami Isra'ila za ta dawo da wannan yaƙi ba. Wato Isra'ila gani take idan aka tafi wannan hutu ba tare da an ci gaba da wannan yaƙi a wannan lokaci ba, an ba mu Iran lokaci da za ta mallaki nuclear power ko kuma ta ƙarasa mallakan nuclear power ta. To wannan abu Isra'ila ba ta, saboda da zaran Iran ta mallaki nuclear power ba za ta ci gaba da faɗaɗa filayenta na ƙasanta zuwa wannan yankin ba. Kuma kaga haka ya saka asalin ginshikin tushen da Amerika ta kafa Isra'ila tun daga farko ya zama babu amfaninsa kenan. Wannan abu Isra'ila za su iya saka ransu dan su ga sun cimma wannan buri, kamar yadda Iran za su iya saka ransu don su ga sun kashe wannan buri. Kaga wannan abu ba ƙaramin yaƙi ba ne. Allah ya ba mu mai gaskiya sa'a a wannan yaƙi.
Kawai mafita. Allah ta'ala ka samu dace. To wannan ita ce jihadin da ake magana. Kuma jihadi na biyu shine jihadi ta hanyar rubuce-rubuce. Shi ma jihadi ne, kuma kowa na jihadi ne da gwargwadon damar da ya samu. Shine rubuce-rubuce, musamman na social media. Ana yakan musulunci da social media. To jihadin ku ta wannan ɓangaren ma ya yawaita, shine ta fuskan muƙabalantar maƙaryata da maɓannata domin ganin kun kare addini ta wannan fagen, shi ma jihadi ne. Kuma ji abin da kyau, wannan jihadi ne mai zaman kansa. Ka mutu kuma kan wannan hanyar, kai babban wato shahidi ne a wajen Allah, dan ka kare addininsa. Da haka ba inda ake yakan musulunci yanzu in ba social media ba. Da haka social media ta zama wani fage ne na yaƙi yanzu. A ta nan ne ake yada fikirori da yawa. Duk abin da ka sani na ɓanna yanzu da social media ake amfani. Da haka in mutanen kirki ba su muƙabalanci sharrin masharranta da ta hanyar social media ba, to yaƙi zai cinye mu gaba ɗaya. Domin ana lissafin mutanen duniya gaba ɗaya wajen biliyan 8 ne da yan kai ko? To biliyan 5 da ɗoriya dusa suna social media. Kaga kenan mafi yawan mutanen duniya sun fi wa an raja ana kan wa social media. Kenan war din ya koma kan wa social media. In an yi defeating naku a social media, an yi defeating naku a reality. In kun yi defeating nasu on social media, shikenan kun yi defeating nasu a reality. To dan gaya muku the power of social media, don ku gane cewa social media ta siyasa ma shi ma yana da tasiri, haka ta komai ma. Haka in kana da media yanzu, tsoronka ake ji. In kana da followers, saƙonka na isa a media, to ko shakka babu kowa yana kafa kafa da kai. Ka je duk ƙasashen da suka ci gaba, idan suka ga mutum ya taso ya samu followers sosai, gwamnati sai ta jawo shi kawai, sai ta bashi aiki, ta bashi da abin da yake so, saboda kar ya yi amfani da followers nashi ya tarwatsa ƙasar. Amma Najeriya ne ake shirme kawai ma da mutum sai gan shi da followers miliyan 2 yana rawa a TikTok. To yanzu wannan ya ma san me yake yi? Ya san muhimmancin followers nashi? Abin ya koma social media. Arziki ya koma social media. Kasuwanci ya koma ina? Yanzu ga ko kasuwanci kake, in baka social media yana tafiya? Bai cika tafiya ba. To wannan yana cikin sirrin da ya kamata ku gane cewa ya ana yakan mu ta kowane irin hanya.